Wato Najeriya idan fim ce fa za mu kwashi 'yan kallo. Kamar wace gani, hukumar INEC ta tabbatar da karɓar kiranyen da ake shirin yi wa Natasha. Kafin ma a je nan, jiya jiya INEC suka ce fa takardun petition ɗin fa ba su cika ƙa'idojin da suke buƙata ba. Kwatsam yau aka ce an karɓa, a inda su ma ta ɓangaren sanatoci aka yi zage-zage duk dai akan Natasha. Na rasa ba ta inda zan fara baku labarin nan. Abu na farko dai shine mutanen jihar Kogi suna shirin su yi wa Natasha kiranye. Suka rakici buhunhunan Ghana must go guda shida kamar ta gani a bayan su, suka tafi ofis ɗin INEC da petition ɗin mutane. To kamar da kowa ya sani fa, duk wani ɗan majalisa ne, sanata ne da baya muku aiki fa da kuka zaɓa fa, za ku iya masa kiranye ya dawo gida domin kuka zaɓe shi. To kawai sai aka waye gari da labari da cewa fa mutanen Kogi fa suna son shi wa Natasha kiranye, ma'ana ta dawo, ba su san aikinta. Sai da suka samo signature ɗin mutane sama da 250,000 da nufin ana yi wa Natasha kiranye. To kafin INEC su karɓi takardun fa sai sun yi bincike su ga na gaskiya ne ko na ƙarya ne. To INEC ta gano da cewa fa the representatives of the petitioners did not provide their contact details, telephone numbers, addresses da sauransu. Ma'ana dai invalid ne, ba su cika sharaɗi ba. To mutane da kowa yana ganin da cewa fa daman wannan petitions ɗin fa na bogi ne, domin tun da can ba tashi mata kiran yan ba sai da suka faɗa da Akpabio. To kawai sai muka waye gari da cewa fa INEC fa sun karɓi takardun na jiya da suka ce ba su yarda da su ba. Kamar the commission hereby confirms that the contact addresses of the representatives blah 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 have now been provided. Suka ce the next step, wato step na gaba shine fa a scrutinizing, a dudduba a ganin abin komai ya tabbata, sannan a dawo da Natasha gida. Ta ɗaya ɓangaren kuma, ko a yau fa sai da aka yi wani ba ta kashin a cikin majalisa tsakanin sanatan nan da kuma wannan Ebi Ekwesili, ya dinga zazzaginta akan da duka Natasha bata Natasha bokitin. Ba abin tambaya a shin kuma kuna tare da cewa fa dawar da INEC ta ce ta ga signatures da sauran abubuwan a cikin wannan takardun fa akwai danshin gaskiya a ciki? Sannan kuma wannan sai kuke ganin da cewa ya dace shi ma a tare a yi masa kiranye? Mu haɗe a comment section. Allah ya samu dace. To bara ku ji irin zage-zagen da aka sha akan case ɗin Natasha tsakanin Ekwesili da kuma wancan mutumin. Zagi fa tsakanin manyan mutane. Don't talk to me like that. Disgrace to humanhood. Disgrace to humanhood. Tana yi yana rama shi ma. Hooligan. Wurin taƙaice da abin da kuka ya faru shine shi wancan sanatan yana bin bayan Akpabio ne, ita kuma wannan matar Ekwesili ko take tana bin bayan Natasha ne nan. Shi yana ganin da cewa fa Natasha makareciya ce, ta taɓa yi wa Reno Omokri sharri wanda aka gama har ta kai shi kotu, daga baya ma ya fi mata lokacin da ce ya bibiye ta, shi kuma ba ma ta san ba ma a Najeriya ba lokacin, labarin da kowa ya san shi da yake yawo. To ita kuma tana bin bayan Natasha, shi kuma yana ganin da cewa kamar suna bin bayan rashin gaskiya, Natasha ce makareciya, bla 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 bla. To amma dai ba abin tambaya nan shine kamar da muka saba, shin me ra'ayinku? Ma da kuma sashen Allah samu dace.